Gudu yake sosai babu alamun zai tsaya, shi kansa bai san inda yake ƙoƙarin zuwa ba, sai dai abu ɗaya ya sani: dole ne ya taimaka mata. Dole ya nuna wa Hajiya Mairo kuskuren da ta yi na shiga gonarsa. Kukan da take yi ne yake ƙara taɓa shi, ganin Asi kiransa yake ba ƙaƙƙauta ya rasa yadda zai yi. Ganin ba ta da niyyar daina kukan ne ya sa shi daka mata tsawa da saka ta yin shiru da sauri. "Kada sake jin bakinki." "Da me zan ji?" Ya ja dogon tsaki yana gangarawa gefen hanya. Ƙarfe 12 ta gota, garin ya yi shiru sosai, babu kowa sai 'yan tsirarun mutane da suka baro a baya. A saman sitiyarin mota ya ɗora kansa da yake ji kamar zai rabe masa biyu saboda tunanin mafita. Kiran da ke jerin gwanon shigowa wayarsa ya kalla, ya yanke shawarar ɗagawa kawai. A hands free ya saka ta. Bayan ya ɗaga, "Ƙaramin ƙwaro, me kake tunanin ka aikata? Kana nufin ka lalata komai da muka shirya ko me?" "Abin da kuke zato shine na riga na gano komai da kuke shiryawa. Ya kake tunanin zan goyi bayan ku bayan ni kaina amfani kuke so ku yi da ni ku cimma manufar ku?" Dariya sosai Asa yayi har sai da ya ɗau lokaci mai tsawo kafin ya ce, "Lallai ka yi dabara. Ashe ka san duk plan ɗin amma ka biye mana. Babban kuskure kenan na farko da ka aikata. Lallai ka taro match ɗin da babu ranar ƙarewarsa. Ko ka manta da tsohuwarka da ƙanwarka su ne a ƙarƙashin ikonmu? Wai har ka manta fa ko? Daɗi soyayya. Ha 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 ha." Da sauri Hafiz matsau da wayar kunnensa. "Kar ka sake komawa a cikin wannan abin, bai shafe su ba, ya tsaya iya ni da ku. Kar ka kuskura ka yi musu wani abun, wallahi tallahi." A yadda ya maganar Asi ya gane a rikice yake sosai kuma ya tsorata. Dariya ya sake kecewa da ita, ya kalli Sambo da ke gefe ya ce, "Mu fasa kawai. Na tuna akwai yar camas ɗin ƙanwarsa za ta yi daidai da kai mutumina." Dariya ta kiyanci suka kwashe da roƙo da magiya Hafiz ya har musu suka yi sassara su, ƙarshe ma suka kashe wayar baki ɗaya. Cikin tsananin tashin hankali ya juya kan motar ya hau titin da zai mai da shi cikin gari. Gudu yake yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam gaba ɗaya kanta ne ya kule, ta kasa gane inda suka sa gaba. Me Hafiz yake nufi? Me kuma su ma suke nufi? Idan har abin da ta ji daidai ne kenan Hafiz taimakan ta yi kenan, to amma ya aka yi suka fara aiki tare? Ba ta da amsar. Kaɗan kaɗan take goge hawayen da ke faman sintiri a saman fuskarta da bayan hannunta. Tausayin kanta da yadda Umma in suka ji labari za su yi kawai take. Bata san me yasa ba, amma a ƙasaranta tana jin kamar da sa hannun Hajiya Mairo. Idan haka ne ko, to tabbas Hajiya Mairo ba ta cikin jerin mutanen duniya za su koya wa hankali. Tab, za ta iya saka ta a jerin mugayen mutanen nan bara gurbi masu fuska biyu. Sake takure jikinta ta ganin yadda yake gudu da ko tsoron rayuwarsu baya yi. Babu wanda yake yi sai kiran layin Suwaiba da ke nuna alamun waya da ke gashi ba ta yi activating call ɗinta ba, balle idan ta gane ta ga miss call. Haka ya ci gaba da gwadawa har suka shiga cikin gari sosai, still amsar ɗaya ce. Ya rasa yadda zai yi, yana son taimakon Maryam, sai dai kuma wani sashi na zuciyarsa na tuna masa su waye Inna da Suwaiba a wajensa. Kallon ta yi, tausayinta na sake shigarsa. Abu ɗaya yake ganin shine kawai mafita, shine ya kira mijinta ya ajiye a wani wajen ya zo ya ɗauke ta, shi kuma ya wuce wajen su Inna. Baya so sanadiyar sa mummunan abin da zai tarwatsa farin cikin ƙanwarsa ya faru, ya san ba za su taɓa yafe masa ba ko idan har gaskiya ta yi halinta. "Ba ni lambar mijinki." Daga sama ta ji maganar sai bata gane ba. Sake kallon ta ya ganin bata da alamar bashi. "Lambar mijinki nake so, ya kamata a ɗan zaman na ki fuskanci ba cutar da ke zan ba, mafita zan nan nema miki." "Babu waya a hannu na ai." "Baki haddace ba?" Daga mishi kai tai tana janye kukan da take taso mata. Dukan sitiyarin mota yayi da ɗan ƙarfi ya danna kiran Asi. Ringing ɗaya ya ɗaga yana kara wayar. "Tsohuwa, yi magana da marar kunyar ɗanki." "Hafizu, Hafizu, dan girman Allah ka yi sauri ka zo, kar su yi wa Suwaiba illa, dan Allah Hafizu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi." Warce wayar Asi ya sa dariya. "Ka tsaya wajen mace ka bar su a nan." "To ai shikenan tunda haka ka zaɓa. San ba mu je da ita, in ya so sai mu bar masa tsohuwar. Zan ƙaraso yanzu, ku jira ni dan girman Allah, minti na 10 ko 15." "Na baka 20, ina jiran ka." Ya kashe wayar yana kallon Inna da Suwaiba da ke takura a gefe. "Ki yi haƙuri, bani da isasshen lokacin da zan iya kai ki gida na kuma taimaki fiyata da ƙanwata. Na miki alƙawarin taimaka miki, amma ki yi min wani alfarmar." Toshe bakin ta yi jin wani kuka ya taso mata, ta yi saurin yin ƙasa da kanta don kar ya gani. Cikin mutanen da ba su gaza 11 ba ya ƙarasa unguwar tasu. Motar su ya hango a gefen gidan, ya yi saurin yin parking. "Ki zauna a ciki, ina zuwa." Kwatar mata da kujerar baya ya fita baya rage mata glass yadda iska za ta shiga. Kamar zai yi hauka haka ya ji.
Gudu yake yana bin su har suka tsare masa, saboda mota da ƙafa ba abu ɗaya ba ne. Haki yake sosai, numfashinsa na neman ɗaukewa. Yanzu ta ina zai fara neman ta? Ya zai yi? Yana kallo aka tafi da ita, ya kasa aikata komai. Wani irin miji zai kira kansa kenan? Haka ya juya ya dawo inda ya bar motarsa. Wayar ta ya gani a yashi a ƙasa, ya saurin ɗauka yana ƙanƙamewa. Wa zai kira ma? Ya shiga tunani, da sauri ya danna kiran Kamal dan shine kawai mafitarsa. Yana zai yana duba wayarsa, yana ganin kiran Arke ya ɗauka. Lafiya? Yana ɗagawa abin da ya ce kenan, duk wanda ya ga kira irin wannan lokacin ya san babu lafiya. Muryarsa a matuƙar karsashe ya bashi amsa. Sun tafi da ita. Da sauri Kamal ya miƙe. Ban gane ba, su waye kuma wa? Kasa magana yayi saboda yadda numfashinsa ke hawa da sauka. Sosai Kamal ya ruɗe, ya shiga tambayarsa yana ina. Da ƙyar ya iya bashi amsa, ya koma jikin motar yana jingina da kansa. Kuka yake so yayi amma ya kasa. Yana nan tsaye hango hasken motar Kamal. Da sauri ya ƙaraso wajen, ko kashe motar bai ba, ya fito da sauri yana riƙo shi. Ya aka yi, Arkel? Ina Maryam ɗin? Me ya faru? Tun daga farko ya faɗa mishi abin da ya faru kafin ya riƙo hannun Kamal ɗin, hawayen da yake maƙalewa idanunsa suka samu damar fitowa. Yanzu ya za mu yi? Ta ina za mu fara neman ta? Ba har cikin unguwa kuma ka ce ba su taɓa lafiyarta ko taka ba? Ba su yi mana komai ba, ita ɗin kawai suka ɗauka. Idan kuɗi suke so ko motar da su ɗauka, amma why ita? Me yasa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rasa me zan ce, ga dare ya so mai, ina za mu fara? Mota suka shiga suka bi hanya wai dan suna tunanin za su ganta. Gaba ɗaya Arkel ya rikice masa, har wasu maganganu yake da bai san yana yi ba saboda tsabar yadda abin ya taɓa shi. Duk iya tafiyar da suka yi babu ko alamun su. Maimakon su kuma sai kawai Arkel ce su tafi gidan su Maryam ɗin. Ba ka ganin tada musu hankali za mu yi a daren nan? Me za mu ce musu? ‘Yarsu an sace ta? No, bai kamata ba ai. Mu jira gobe dai mu ga idan Allah ya kai. Yanzu ita kaɗai za ta kwana a wajen su, ita kaɗai? Inna lillahi. Addu'a za mu yi kawai, insha Allahu babu abin da zai faru. Hannu ya sa ya ɗora akai yana juya shi cikin tsananin tashin hankali. Juyawa suka yi suka koma gidan Kamal ɗin. Ya Nabila bata san me ake ciki ba sai da Kamal ya taso ta bayan sun shiga gidan. Ai kuwa dai ya yi da na sanin tashin ta, don kuka ta saka musu wiwi abinka na mace. Arkel kuwa juya kansa yake yi, kai shi kaɗai ya san me yake ji. Duk sanda ya tuno tana waje tare da wasu maza sai ya ji hankalinsa ya ƙara tashi fiye da yadda yake a da. Ganin bashi da mafita ya sa ya shiga toilet ya ɗauro alwala ya tada sallah. Bayan an gama taskar labarai, Baba ya kashe rediyo, bacci ne yake ɗaukarsa daga zaune yana neman kwantar da shi. Umma kuwa da yake yau ta fita kasuwa da wuri ta yi bacci saboda gajiya, saboda haka gidan ya yi tsit babu motsin kowa in ka cire rediyon Baba, duk da ta zama kamar wajibi a gare shi duk daren duniya sai ya ji shirin siyasa da labarai har zuwa lokacin da za a gama taskar labarai, sannan fa yake kashewa ya kwanta. Kwanciyarsa kenan Umma ta farka ɗan firgice, kallon ta yake har ta nutsu tana ta faman sharce gumi. A mahucin da ke gefe ya jawo ya miƙa mata kafin ya ce, da alama dai yau baki addu'a ba ko? Nayi wallahi, wani mafarki ne mara daɗi wallahi akan Maryam. Ya ja ɗan gajeren tsaki ya ce, sheɗan ne, Maryam da tana gidanta me zai same ta? Ki sake addu'a, ki juya ki canza ɓangaren da kika kwanta. Babu abin da zai faru, mafarki ne ai ba gaskiya ba ne. Haka ne. Abu ne daban al'ajabi, Allah ya rufe asiri kawai, ya ce ya juya ya kwanta yana addu'a. Shiru Umma ta tana tunanin mafarkin sosai, abin ya tsaya mata a rai, ganin ko ta kwanta ba baccin za ta yi bai sa ta tashi ta fita ta yi alwala kawai, gwara ta yi nafila ko ta samu sauƙin abin da ya tsaya mata rai. A zaune tarar da su kowanne ya ɗaura ƙafarsa akan kujera, Inna da Suwaiba na durƙushe a ƙasa sun hana kowa sukuni. Suna ganin shi suka kwashe da mahaukaciyar dariya. Aka ce baka ji, Sambo ya faɗa yana dariyar shaƙiyanci. Ina take? Asi ya faɗa bayan ya miƙe yana tarar shi. Rintsa idon sai kawai ya ce, tana mota. Ka tabbata? Ku je ku duba mana. Oke, mu je. Da sauri idan ta ce, ina zaki kai shi? Old woman. Ɗanki fa yanzu ya zama nama, ya shiga faɗan da ba nashi ba. Ki ta addu'a kawai, ya fi ƙarfin mu. Kuka Inna ta saka da sauri ta rufe bakinta ganin ya nuna mata bindiga. Kar ki tara mana jama'a mana tsohuwa. Kan Zuwaiba Sambo ya riƙo hannunta yana murmushi. Allah oga babe ɗin nan fa ta min alamun ce min. Hafiz ya sa ya buge hannunsa. Kar ka kuskura ka sake taɓa ta wallahi, mu je ku yi abin da za ku yi ku wuce kawai. Kallon Asi Sambo ya yi, ɗaga masa kai ya yi alamun to ya sharshe kawai. Shikenan kawai, ya ce yana gyaɗa kai kamar ƙadangare. Fita suka yi, Hafiz ya ja ƙofar gidan ya rufe ta waje. Dariya suka kwashe da ita, Sambo ya nuna masa key ɗin hannunsa. Muna da spare ai. Motar suka nufa, ƙirjin Hafiz na bugawa sosai wayan babu kowa a motar. Da sauri Asi ya kalle shi. Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ya sauke kafin ya saka Leƙa motar don son tabbatarwa, babu ita, babu alamar ta kenan ta gudu. Amma ina ta tafi a wannan daren? Bai niyyar barinta ta su ba, tare yayi niyyar su tafi duk inda za su tafi da ita, amma kuma dama ba kowa ne zai zauna ba. Ka zauna zaman me kenan? Dole ka nemi hanyar da zaka kuɓutar da kanka. Ina take? Kai ƙaramin ƙwaro, har ni zaka raina wayo? Me yasa zan yi maka ƙarya bayan ba tsoron ka nake ji ba? Na kawo ta har nan, ban san kuma me ya faru ba bayan shiga ta. Haɗe rai yayi don kar su ga alamun wasa ma shiru suka yi suna tunanin gaskiyar maganar. Mu bi hanya kawai. Gani yayi kawai sun shiga motar sun bar layin. Kalle-kalle ya fara yana tunanin inda za ta yi a wannan daren. Tsawon daren babu wanda ya rintsa. Hajiya Mairo ta yi ta kiran Asi amma ya kashe wayarsa, ganin babu Arkel babu Maryam ɗin da alama dai sun shiga aikinsu. Allah Allah take gari ya waye ta ji ba'asi, insha Allah ta gama da Maryam kenan, sai ta ji da abin da yanzu yake gabanta na haɗa auren Arkel ɗin da Zainab don cimma babbar manufarta. Arkel kuwa tun asubahi bata ƙarasa bayan alwala yana zaman jiran a kira. A nan kira kuwa ya tabbatar da sallarsa ya fito, bai jira fitowar Kamal ba ya kama hanyar gida. Yana zuwa ya shiga ɗaki ya hautsina komai, takardar da mutumin nan ya ɗauko mishi ya fito da ita ya sake dubawa sosai ko zai gano wani abu, bai gani ba. Haka ya fito ya koma wajen su Buzu. Ba su ko tashi bai buga musu. Buzu ne fito da sauri don bai san sanda bacci ya ɗauke shi haka ba. Yana ganin Arkel a tsaye gabansa ya faɗi. Ranka ya daɗe. Ina Habu driver? Yana ciki yallaɓai. Mutumin ranar nan ya aka yi ma ya gudu? A'a, ni dai lokacin na shiga wajen Hajiya ne zan duba abu, to kafin na dawo sai na tarar ya gudu. Aikinka a bakin ƙofa ne ko a cikin gida? Zara idonsa ya, ai Hajiya ce ta ce na zo na duba mata. Habu fa? A'a, shi kuma kamar shi ma ɗin Hajiya ce ta aike shi ranar. Na dai manta. Ka manta ka ce? I, a'a, na tuna ma, tabbas ita ta aike shi ya siyo mata masa, saboda bayan ya dawo ma ta bar masa Masar ta ce mu cinye. Bai yi magana ba, kawai ya juya ya koma ciki. Kwamfutar ɗinsa ya ɗauka ya jona da wuta, 'yar ƙaramar na'ura. Kasan kayan takardunsa ya ɗaga ya ɗauko takardar da yake ta ajiyar ta tsawon wannan lokacin. Zama ya a gabanta yana ba da dukkanin hankalinsa a kanta. Komai ya fara ne daga ranar da ta zama ainihin ranar da ke cike da babban ƙalubale, babban al'amarin da ya sanadiyar ruguza komai na irin wannan family ɗin, sanadiyar shigowar ta rayuwarsu, dalilin ta na ganin bayan wani mai numfashi a cikin ahalinsu. To, are you guys ready? Yanzu za mu tsinduma cikin ainihin labarin. Mustapha na zaune ya zuba mishi ido gani yadda duk a birkice yake, babbar jakarsa tafi kowace girma yake kwashe kayansa yana zubawa a ciki. Har ya gama bai ce komai bai tattara komai ya ajiye a gefe yana riƙe ƙugunsa. Dubawa yake ko akwai abin da bai ɗauka ba, ganin ba shi da niyyar magana ya sa Mustapha cewa, "Man, me kake shiryawa ne yau?" Hannunsa ya saki ya juya falon, can sai gashi ya dawo ɗauke da wani ƙaton kwali. Dire shi kansa na sake ɗaukar zafi. Leƙa Mustapha ya ga menene a ciki, duk wasu tarkacen kayan shaye-shaye ne a ciki. Da ido ya kalle sa, "Wannan fa duk na menene? Ko kana so ne wannan uwar tambaya haka?" A sun fi ƙarfi na, ku ne manya ai. Da kenan, please an jima kaɗan za ka dropping ɗina airport. What did you mean? Ina za ka haka unexpectedly? Kano, ya amsa masa boldly yana shigewa toilet. Mustapha bai san sanda ya tsalle dire ba saboda murna. Gen gen gen. To masu sauraro, duka duka a nan zan jire lissafin shirin. Sai kuma shiri na gaba idan mai duka ya kai mu za ku ji yadda za ta karkare insha Allah. A gafarce mu.